Zainabu Abu, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
Mahaifiyarsu kuwa mace ce wadda bata damu da lamarin kowa ba har yaranta. Mace ce irin I don't care, wadda bata damu da abin da wani ke yi ba, ciki ko har yaranta. Duk abin da Salma ke yi ko Aisha ko Huda sun bata damu da lamarinsu ba. Irin kuɗin da samarin Salma da Aisha ke kashe musu ko a jikinta. Ko shopping aka musu haka da abinci karɓa take ta ci ba kyara balle bin diddigi. Huda na SS3 ta haɗu da Habib, inda soyayya mai zafin gaske ya kwalla a tsakaninsu. Yanda Huda ke son Habib, shi ma haka yake bala'in santa. Habib kansa yakan yi mamakin yanda Huda ta amshi ta yin soyayyarsa, dan gani yake tafi ƙarfin ajinsa, kyawunta da dirinta kawai zai saka manyan masu kuɗi su rinka santa, amma ga mamakinsa manyan yara da masu kuɗin ba sa gabanta. Hasali ma duk wanda ya ce yana son ta, ce masa take an yi mata miji, sanda take masa kawai ne hope ɗinsa, amma yadda yayyanta Anta Salma da Anta Aisha ke nuna masa kanwar tasa tafi ƙarfin ajinsa na sanyaya masa jiki. Manyan mutane da suke kulawa da yadda suke masa na sawa ya ji kamar wata rana za su iya hurewa Huda kunne ta juya masa baya. Amma irin ƙaunar da Huda ke nuna masa yasa ya saki jiki, dan ya yarda da ƙaunar da take yi masa. Shi ma kansa ya san za a daɗe ba a samu mai irin halin Huda ba. Habib haifaffen Kano ne, tun yana yaro Allah yi wa mahaifinsa rasuwa, inda rikon sai ya koma wajen ƙanin mahaifinsa, Malam Abba. Mahaifiyarsa kuma tana aure a wani ƙauye Fanda da ke jihar Kano. Karatun da yi shine kai hope ɗinsa, don ganin mahaifinsa shi kansa abin a tallafa masa ne, dan malamin Islamiyya ne, yana kuma ɗan sayar da kayan marmari daidai da karatunsa har zuwa kamawa. Shi ya tsayawa kansa ta hanyar buga-buga, sannan ba shi da wani gata. Ba irin sana'ar da bai yi ba don kawai ya tsayawa kansa, don har ƙannansa yayan ƙanin mahaifinsa shi ke ɗan tallafa musu. Haka mahaifiyarsa da ke aure a ƙauye. Shi ne ya samu a family nasu ya ɗan yi karatu mai zurfi. Daga lokacin da ya fara jami'a ya fara gwada sayar da katin waya da sana'ar ta karɓe shi, sannan a hankali ya haɗa da sayar da cajin wayoyi, gidan waya da su screen guards. A haka har Allah ya sa masa albarka yake ɗan samun kuɗi, inda har ya siyi ƙaramin fili. Zuwansa Damaturu bautar ƙasa ya haɗu da Huda da ta sace masa zuciya. Wannan kenan. Salma da Aisha sai da suka gama ruwan idon sa, a ƙarshe Salma ta tsayar da wani Alhaji Ismail, ɗan kasuwa ne, yana kuma ɗan taɓa siyasa, yana yawan fitowa takarar kujerar ciyaman, sai dai bai taɓa ci ba. Da hope ɗin wata rana zai iya ci daga ciyaman har wata rana ya fito takarar kujerar gwamna, ya sa Salma ta zaɓi aurensa. Matansa biyu da yara takwas, irin kuɗin da yake kashe mata ya sa ta ƙara yanke aurensa. Aisha ko ita ma Mubarak da ya kasance ɗan canji ta tsayar a matsayin wanda za ta aura, don ba ƙaramin kuɗi yake kashe mata ba, matarsa ɗaya da yara uku. Mafarki da burin samun abin duniya shi kawai suka saka a gaba. Aisha da Salma haka ne yasa suke burin ita ma Huda ta taso a haka, sabida su haɗa kai wajen tara abin duniya inda ba iya su ji daɗi ba har iyayensu da sauran ƙannansu za su ji daɗi. Sai dai Huda sam ta ki ba su haɗin kai, ta makance ta kurmance a kan Habib. San Habib ya rufe mata ido, idan suna kwaɗaita mata abin duniya ta kan yi dariya. Yanzu haka saura wata ɗaya a yi bikinsu, sai turowa Huda manyan mutane suke wai don ta kula su. Ita kuwa tana fita za ta ce musu an mata miji. Huda kwalliya nake a gaban madubi, Anti Salma da Anti Aisha kuma suna zaune a kan gado. Suna ta rubuta list ɗin abubuwan da za su siyo na biki, tun da bikin su ya matso ba su da aiki sai na tsare-tsare yadda za su gudanar da bikin su. Shiri suke na karya don so suke bikin su ya zama abin kwatance. Ina gama kwalliya na ɗauko turaren Anta Aisha da ta jera a gaban madubi don na fesa. Ajiye min turare na, don wannan turaren ya fi ƙarfin shegen saurayinki da zaki fesa ki je ki same shi. Dan gwarar da turaren na yi cikin ɓacin rai, don tsautsayi ne ma ya kai ni ɗaukar turarenta. Ni ma ina da nawa turarukan, don Habib na yawan min kyautar turare, lura da yi da ina son kamshi. Anta Aisha tana so ta shafa wa kanta baƙin fenti a wajena. Ta fi Anta Salma nuna wa Habib tsana. Ko kallon su ban yi bana buɗe akwatina na janyo ɗan jakar da nake sa turare na na hau fesawa. Anti Salma kuwa sai cewa take na zo na fesa mata. Ban kula su ba har na gama fesawan na ɗauki wayata na yi waje. Ina dadda fita daga ɗakin Anti Salma ta tsayar da ni. Haka ne yasa na tsaya tare da juyawa ina kallonta. Huda, kin san dai yau bikin mu saura kwana 27. Ba abin da kika tanada ballanta na a zo kansu ɗinkunan fitar bikin da ya kamata ki. Kin ki kula waɗanda za su kashe miki kuɗi. Sai wanda kyautarsa bata wuce ta alewa da biskit da turare ba. Yanzu da kika dage shi kike so, wa kike so ya miki ɗinkunan biki da sauran hidindimun gaban mu? Ni da Aisha.
Yanzu kin san hidima ta mana yawa, ballantana ki sare da mu za mu ɗinka miki biyar. Ban taɓa ganin kin shigo da shi gidan nan da sunan shi ya baki ba. Za dai ki shigo da ƙaramin leda mai ɗauke da alewa ki zo kina sha. Anya kin yi wa kanki adalci, Huda? Waye yake kula saurayin da ba shi da ko sisi yanzu a zamanin nan? Saurayin nan naki fa ɗalibi ne, shi ma bai wuce a bashi ba. Ke kike ɓata yawun bakin ki, Anti Salma. Wadda fa ta riga da ta yi nisa, ki ƙyale ta. Ina ga ta saka rai da zamu mata ɗankunan bikin, shi yasa take yin sauraron kowa, ta liƙe wa matsiyacin da ba shi da ko sisi. Wallahi idan damu ta dogara ba zan iya kashe mata ko sisi ba, dan ni ma hidimar da ke gabana ya ishe ni. Ina jin nauyin Anti Salma dan akwai tazara a tsakaninmu, ba na son mata rashin kunya. Da tuni na fata na ba su wuri. Anti kuwa ba ƙaramin kai zuciyata nake yi akan ta ba, dan wata rana zan mata rashin kunyar da zai saka ta bata harkata. Kin yi shiru Huda, ni dai shawarar da zan baki, ban ce karki kula Habib ba. Ya kamata a ce kina kula wasu da za su rinka kashe miki kuɗin. Ga abokin Alhaji nan Faiz da ke bala'in sanki. Faiz da ke bala'in sanki. Kullum sai ya kira ni a waya saboda ke, mai zai hana ki rinka dan kula shi kina wankarsa, saboda ki ma samu kuɗaɗen kashewa a hidimar bikin nan. Anti, ko da bana son Habib, bana cikin matan da za su rinka zubar da mutuncinsu suna roƙon saurayi kuɗi. Batun ɗinki da sauran hidimar biki, a gani na haƙƙin Abba da Mami ne su min ɗinki, ba saurayi ba. Ci na, sha na da sutura na na rataye ne a wuyansu har sai na bar gabansu. Idan na yi aure sai haƙƙin ya koma kan mijina. Ba zan iya kula kowa don wani kuɗi ba, iya abin da Allah ya bani da shi zan yi amfani. Ni ma ban roƙi kowa ya min ɗinki ba. Tun da yake a gidan nan kin taɓa ganin baba ya yi mana ɗinki? Ba su Sadiq kawai yake yi wa ɗinki ba. Muna yara mami ke mana, da muka girma kuma ba mu muke yi wa kanmu ba. Su Sadiq ɗin ma yaushe rabon da Abba ya musu ɗinki a gidan nan? Na gani nake yin komai, ke yanzu dama da Abba kika dogara shi yasa ba kya kula samari. Anta Salma ta ce tana tafa hannuwa. Anta Aisha kuwa tsaki ta ta jawo wayarta tana, kina da lokacin Huda ne fa. Anta Salma, duk abin da zaki ce mata yanzu ba shiga kunnen ta zai ba. Son wannan siririn yaron ya rufe mata ido, ki bar ta ta ci soyayya. Kiran Habib da ya shigo wayata ya sa ba wanda na ƙara bi ta kansa na yi waje. Dan dama saboda shi na yi kwalliya da ya ce min zai zo. Raina a bala'in ɓace yake, ina mamakin halin Anta Salma da Aisha. Banda zubar da mutunci, ta ya komai zaka ce saurayi ya maka? Ni suna mamakin yadda nake zaɓar soyayya akan abin duniya, ni ma ina mamakin yadda suke da kwaɗayin abin duniya. Dan duk da Anti Salma na ɗaukar albashi, daga ita har Anta Aisha saurayi ke musu komai, ko kunyar tambayar saurayi kuɗi ba sa ji. Shi ma Abba ina ganin laifinsa, dan ba zai ce baya samun ɗan canji ba, amma baya iya kashe mana tun da ya ga Anti Salma ta ɗauki nauyin wasu abubuwan a gidan kamar mai jiran kiris. Har ɗinki Anti Salma ke yi wa Abba, ba yanda zai ce duk wannan kuɗin da Anti Salma take kashewa albashinta ne. Ya san yadda suke wankar samari, ba na so na zargi su ma mazan na wankar su. Habib kan kamanta yi min alkhairi, duk da kuɗin baya taka kara ya karya, amma ban taɓa amsar abin hannunsa ba. Sai ya nuna min fashinsa sosai, ya haɗa da rainawa ne nake iya karɓa. Ban kai su ɗinkuna ba, tsaftar da nake da shi da yadda na iya adana kaya yasa nake da ɗan suturan ba laifi. Mami na min ɗinki idan ta samu kuɗi. Ganin Habib kawai da na yi a zaune a ɗakin a dakalin ƙofar gidanmu ya sa ni ji zuciyata ta yi sanyi. Take na nemi ɓacin ran da nake ciki na rasa. Ina zuwa na zauna ɗan nisa da shi, duk da shauƙin soyayya kansa na ji kamar na matsa gefensa na zauna. Murmushi muka sakar wa juna, a hankali muka fara hira cikin so da ƙauna. Idan ina tare da Habib shi kaɗai nake gani, bana so wani abu ya ɗauke min hankali ko kaɗan. Ban san da isowar Anta Aisha ba sai sallamar ta naji. Take Habib ya nutsu, duk da ya girme ta, ya hau gaishe ta a yatsa na ta amsa tana, kaga masoya. Habib na Huda, wajen ka na zo, dama ka san an kusa bikin ni da Anti Salma, muna ta tsare-tsare. Huda tana daga gefe saboda bata da ko sisi. Sanin kanka ne kai kaɗai take kulawa, don haka ga list ɗin ashobin nan da abubuwan da take buƙata, ka yi ƙoƙari ka siya mata, ita ma ta fito kamar sauran matan. Idan kuma ni zaka ba wa kuɗin sai ka bani na siyo mata, 65,000 muke buƙata. Anti, me haka? Na je a basata raina na ɓaci. Wabta takardar na yi daga hannunta da na ga Habib na neman karɓar takardar. Ita ma tsawa ta daka min tana, ba wajenki na zo ba, wajen saurayinki na zo, ba ruwanki. Idan bai yi miki ankon da siyayyar bikin ba, uban wa yake so ya siya miki? Ba dai ya san saurayi na kashe wa budurwa kuɗi ba? Ai ya kamata a ce shi ma ya fito da ke a bikin nan tunda ya dage yana son ki. Ya kuma ki bari ki kula kowa.
Kunya da takaici su suka hana ni magana. Hawaye ya hau zubo min na dizga da Anta Aisha ta yi a gaban Habib. Wannan ai zubar da mutunci ne, tana matsayin yayata da ta saurayi na da maganar kuɗi. Habib yanda ta hayayyako kamar za ta kai wa Huda duka ya sa shi cewa, "Yi haƙuri Anta Aisha, insha Allahu zan karɓi list ɗin a wajenta na siyo mata abubuwan da kika lissafa. Saura kwana 27 bikinmu, sai ka hanzarta don ta samu ɗinki. Idan ka san ba za ka iya ba, ka bar ta ta kula wanda zai iya hidiman mata. Dan tana da manyan masu kuɗi masu son ta, ba ta kula su ne kawai, ba wanda baya son ci gaba a rayuwarsa. Tunda ta dage kai take so, kai ma ka dage zaka kula ta, duk da idan ka kai ma ka san matar manya ce, ya zama dole ka kashe mata kuɗi." Daga haka ta juya a fusace ta yi hanyar gida, tana jin zuciyar ta fes, dan bayan fitar Huda suka haɗa baki da Anti Salma akan ta zo ta yi wa Habib haka, kila list ɗin da aka bashi na iya sawa ya gudu ba zai ƙara dawowa ba. Anta Aisha ta bani kunyar da ban taɓa jin irinsa ba, yanzu ta zubar min da mutunci a gaban Habib. Halinsu da nake ta ɓoyewa na san abin duniya ya ƙara bayyana a gaban Habib. Bakina kamar an liƙe min, ban ƙara iya magana ba don wani abu na ji ya tsaya min a wuya. Na kasa haɗiyewa sai hawayen bakin ciki yake ta zubo min a fuskana. Yanda na sunkuyar da kaina ƙasa don kunya ya sa Habib ya leƙa fuskata. Haɗa ido muka yi da shi ya sakar min murmushi. Na san ya ji ciwon abin da Anta Aisha ta yi masa, ɓoyewa kawai yake yi. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da Anta Aisha ta yi. Ba sai kin bani haƙuri ba Huda. Anta Aisha tana da gaskiya, ni ma na san ni kaɗai kike kulawa. Ya kamata a ce ni zan miki komai a bikin nan, ban san bikin ya matso har haka ba. Shi yasa ban yi yunƙurin yin komai ba. Da tuni na baki wani abu ko ba yawa kin rage wasu abubuwan. Huda, na daɗe ban gama irin halinki ba, za a tara mata da yawa ba a samu mace da take soyayya domin Allah ba. Kina da kyau, kin haɗa komai da kowane namiji zai so samun ki, amma duk da haka kika zaɓa kula ni da ba ni da komai. Kalmomi masu sanyaya zuciya Habib ya rinƙa min da har sai da zuciyata ta yi sanyi. Da ya zo tafiya ya dage na bashi list ɗin da Anta Aisha ta kawo, ni ko a gabansa na yayya ga takardar na haɗa da roƙon kar ya sake ya damu kansa akan sai ya min komai, ba haƙƙinsa ba ne. Haƙƙin iyaye na ne su min. Na yi ƙaryar ce masa ai abbanmu ya ce ma zai min komai, ban san me yasa Anta Aisha ta yi haka ba. Dage min yayi ko da Abba zai min, shi ma ya kamata yi min wani abu ko dan kar su Anta Aisha su ga alamar ya gaza min komai ne. Ni kuwa na ce masa tunda ni na san ba gazawa yayi ba, ba sai ya wahalar da kansa ba, don duk abin da zai yi ma ba gani za su yi ba. Ba a san ransa muka bar maganar ba. Ƙarfe 9:30 ya min sallama ya tafi. Na shiga cikin gida. A falo na tarar da su gaba ɗaya suna zaune, har da Abba da Mami suna kallo. Abba kaɗai ke kwance a saman kujera. Mami da su Anta Antu Mami duk suna zaune a ƙasan kafet. Dariya suka kwashe min da shi da zan wuce, don ni kuwa na dawo bayan na nufi wajen da Abba ke kwance a gabansa na zube. Kukan bakin cikin abin da Anta Aisha ta min na ƙwace min. "Ke mai haka zaki zo ki zube a gabana kina min kuka?" Abba ya ce yana daka min tsawa. "Abba, ka shiga tsakanina da Anta Aisha, ta takura min, babu ruwanta da rayuwata. Abba, ka yi mata magana, ko almajiri zan kula, ba ruwanta, rayuwata ce ba nata ba. Mai ke faruwa ne ke Aisha, mai ya haɗa ku?" "Abba, akan ina gaya mata gaskiya shine ta kura mata da na yi. Abba, yaron da ke zuwa wajen ta wallahi ɗalibi ne, ba shi da komai, ba shi da aikin yi, ballantana har ya iya aurenta. Yaron bai wuce shi ma a bashi ba, amma Huda saboda ba ta da hankali haka take kula shi. Abokanan Uncle Ismail da Mubarak baka ga yadda suke son ta ba, har sun ma fi su kuɗi, amma Huda ba ta yarda ta kula su, yanda ka san asirce ta aka yi. Dan ina gaya mata gaskiya akan ta daina bata wa kanta lokaci tana kula wanda ba shi da aikin yi, shine takura matan da na yi, Abba." Abba glass ɗin fuskar sai cire ya haɗa rai yana, "Gaske ne abin da shi ke faɗi, wanda yake kula ba shi da aikin yi ɗalibi ne?" "Abba, ya gama karatu, yanzu bautan ƙasa yake yi. Na san ni ma kafin na gama makaranta zai samu aikin da zai rinka yi, kuma yanzu haka yana da sha." Wani mungun tsawa Abba ya daga min yana, "Ashe baki da hankali. Yanzu yaron da baya da aikin komai yake kulawa, a haka zai aure kin baya aikin komai? Ana gudun wahala ke kina so. To ke yanzu da kike kula shi ba shi da aikin yi, da uban me zai aure ki? Tambayar ki nace.
Tambayar ki nake, nace da uban me zai aure ki? Abba yana da shagon da yake siyar da katin waya da cazoji, shagon babba ne a garin Kano. Nace ina sun koyar da kai. Abba sakin baki yana kallo na.
Ni kuwa na ƙara sunkuyar da kai ina nadamar zuwa wajen Abban ma yin magana. Manta ne ba zai taɓa goyon bayana ba tunda su Anta Aisha suna masa hidima. Duk mai ba wa Abba kuɗi shine shalelansa. Shi yasa bai ɗau Yaya Ma'azu a bakin komai ba. Dan shi ma ɗan abin da ya samu gidansa yake kaiwa, shi ma kansa haƙuri yake da Abba. Ni ina siyar da kayan yara da na jarirai. Ina nan a haka ba ci gaba, ke kuma kina son ki auri mai siyar da
Auri mai siyar da katin waya da a haka na fi shi samu. Lalle a yau na tabbatar da baki da hankali. To daga yau kar na sake ganin sa a ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba na ƙara ganin sa, wallahi da kaina zan fita na masa rashin mutunci. Kuka na fashe da shi ina da ƙoƙarin magana. Anta Salma ta yi taraf ta ce, Abba, koran wannan yaron fa abu ne mai sauƙi, ba sai an haɗa da masa rashin mutunci ba. Ni na san bashi da kuɗin da zai yi aure yanzu. Bata wa Huda lokaci kawai yake. Ka cewa Huda ta faɗa masa idan da gaske yake ya fito. Wallahi Abba, daga ranar da aka ce masa ya fito ba za ka ƙara ganin ƙeyarsa ba. Abba gyaɗa kai ya hau yana washe baki, don duk abin da Anta Salma ta ce a yi take yake yi, don kawai tana hidima a gida tana ba shi kuɗi. Ke ki ce masa na ce ya turo min manyansa su zo neman auren ki, don nan da wani shekarar zan aurar da ke. Tashi ki bani wuri. Miƙewa ne da sauri, hankali na a tashi, da na san karar Anti Aisha da na kai wajen Abba zai juye ya dawo haka da ban kai karar ta ba. Ta ya Habib zai fito neman aure na a cikin wannan yanayin? Da ni na san bai wani tsaya da kafafuwansa ba a lokacin yanda nake jin zuciyata ba ni da makiya sama da Anti Salma da Aisha. Ina shiga ɗaki na zube a ƙasa na haurusa kuka. Ni na san Habib bai shirya aure na ba yanzu. Zan iya jiransa. Zan iya jiransa har sai lokacin da ya samu aikin yi, ko da shekara nawa ne. Sai gashi Abba ya ce na masa magana ya fito. Kiransa ne ya shigo wayata, tashin hankali da nake ciki yasa na kasa ɗagawa. Sai dai yana sake kira na ɗaga dan ba zan jure ganin kiransa na ki ɗagawa ba. Salati ya saki a lokacin da ya ji ina kuka, dan na kasa ɓoye halin da nake ciki, gwara na gaya masa abin da ke faruwa. Mu san yadda za mu. Baby, mai ke faruwa ne? Mai yasa kike kuka? Tiryan tiryan na kwashe komai na gaya masa, ban ɓoye masa komai ba. Duk da bana ganin sa daga inda yake salati, na san hankalinsa ya tashi da zancen ya turo manyansa gidanmu. Baby, kin san fa ban samu aiki ba, I'm just managing ƙaramin sana'ar da nake, ba zai ishe ni ya aure ba yanzu. Fili ne da ni kawai, ba ma ne da gida, ballantana a zo kan sauran abubuwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin sabida baka da kuɗi ba za ka turo neman aure na ba, Habib? Wallahi Abba da gaske yake. In dai baka turo ba zai ƙara yarda ka zo ƙofar gidan mu ba. Rashin turo wannan na iya sawa ya gaskata zancen sa Anta Salma akan baka shirya aure na ba. Habib, ni dai ka yi duk yadda za ka yi ka turo, ba zan juri na rasa ka ba. Na ƙarasa maganar ina fashewa da kuka. Dan gani nake har an raba ni da Habib. Baby, na shiga uku yanzu. Idan na turo Abba ya saka mana ƙaramin lokaci fa ban shirya aure ba yanzu. Ba ni da abin da zan yi aure wallahi, ko kayan shago na na sayar ba zai isa na miki lefe ba. Savings ɗina ma ba abin da zai ishe ni na yi. I'm trying hard na ga na samu kuɗin kafin na turo gidanku. Katse shi na yi da sauri ina, ka turo ni dai Abba ya tabbatar da gaske kake so na da aure, ba yaudara ta kake ba. Idan ya so sai ku nemi alfarmar nan da shekara 2 za ka aure ni, ya zama dai da kuɗin aurenka a gidanmu. Are you sure za su yarda nan da shekara 2? Ko dai baka son turowa ne, Habib? Ni kaɗai nake son ka, kai baka so na. Haba baby, ya zaki ce haka? Ke ma kin san ban haɗa son ki da komai ba. To ka yi yanda na ce. To shikenan, Allah ya sa Abba ya yarda. Baby, ina son ki, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Zan je gida gobe goben nan na sanar da kanin mahaifina su zo su nema min auren ki. Karfe nawa za ka tafi gobe? Da asuba baby, gwara a zo da wuri, na san matsayi na hakan kawai ne zai saka na samu kwanciyar hankali. Sai a lokacin na saki ajiyar zuciya, hankali na dan kwanta. Daga nan muka fara hira, muna yi wa juna alƙawarurruka. Habib na irin alƙawarin da bai yi min ba idan na aure shi a yanda yake ɗin nan da ba shi da komai. A ranar barin ɗakin mu na yi na dawo falo na kwanta saboda mungun haushin sa ta Salma da nake ji da su, kuma rarrashi na suke suna ce min na yi haƙuri saboda ƙaunar da suke min yasa suke gaya min gaskiya. Ban dace da Habib ba, ni matar manya ce. Sun saki jiki akan Habib, ana gaya masa ya fito zai gudu, sai gashi ya turo da manyansa gidanmu da kuɗin neman aure na. Abba da shi ma biye wa Anta Salma barin su yayi a falon ya kira Anta Salma suka fita.
Karɓo ɗinkunan bikinsu, ya ce mata gashi Habib ya turo manyansa har da kuɗin neman aure. Gashi shi ya buƙaci ya turo, ballantana ya ce bai san zance ba. Anti Salma hankali a tashi ita da Anta Aisha suka hauce masa ya kore su kar ya karɓi kuɗin auren. Ya ce musu ya daɗe da min miji. Abba katsa wayar yayi ya fito da zumar faɗa musu haka, sai dai ƙwarjinin Malam Abba da waɗanda ya zo da su ya sa Abba ya kasa faɗa musu komai. Yana ji yana gani ya karɓi 30,000 inda suka kawo, suka ce masa suna neman alfarmar a ba su shekara guda saboda ginin da Habib zai yi. Abba bai iya ce musu komai ba, sai ce musu yi Allah ya kai mu lokacin. Cikin mutunci suka rabu. Suna tafiya Abba yayi ta surfa min masifa yana zagi na har baki ya soya min akan na rasa wanda zan ce ina so sai mai katin waya. Wallahi duk abin da ya biyo baya na yi kuka da kaina, ba ruwan shi. Ga uwata nan a wahalce tana fama da keken ɗinki da yake bayan da hankali irin rayuwar da nake so na yi kenan. Duk zagin da Abba ke min bai shige ni ba, hasali ma tun da nake ban taɓa tsintar kaina a farin ciki irin wannan lokacin ba. Kuɗin da Habib ya kawo na aure na kawai ji nake kamar har mun yi aure da shi. Farin ciki ya gaza ɓoyuwa a fuskata, dan duk wanda ya gani ya san a farin ciki nake. Har zazzaɓi sa'an ta Salma suka soyi da suka ji Abba ya karɓi kuɗin da suka kawo. Anta Aisha kamar da hidi zuciya ta mutu dan bakin ciki. Ni ko ta kansu ban bi ba, na shige ɗaki kunne na makale da iyafis ina soyewa da Habibina da nake jin saura kiris na samu cikar burina da zama mallakin Habib. Kusan raba dare muka yi muna hira da shi. Washe gari ko lectures ban samu shiga ba. Habib ya zo makarantar mu, muka je gadin ɗin makarantar mu muna ta zabga hira. Anti Salma da Anta Aisha bikin na ta matsowa. A madadin su ci gaba da shirin auren su, kuɗin da Habib ya kawo shine ya tsaya musu a wuya. Na rasa mai matsalar su da ni. Saura sati 2 auren sa Anti Salma gidanmu ana ta shiri. Alhaji Ismail Sadan Anti Salma ya turo aka yi wa gidanmu kwaskwarima, aka yi mana fenti.